أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. Wannan ita ce ayar da muke ci gaba da tattaunawa a kanta, wacce take magana akan hukuncin kafa a cikin alwala. Shin wanke kafa ake yi ko kuma shafar kafa ake yi? Mun zo kan wata munakasha ko shubuha da su ahalul khilaf suke ambata cewa faɗinmu da muka ce idan an karanta ƙira'ar da kasra an mata jarra, wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, suka ce wannan kasra ɗin ta arjulikum ba kasra ba ce ba ta dalilin adafi, kasra ce ta dalilin jawar. Ana iya samun kalmar ta zamanto majrur li ajlil jawar ko kuma li ajlil adaf. Suka ce to wannan ba dalilin adafi ba ne ba, dalilin jawar ne. Saboda haka idan dalilin jawar ne kuma baya lazamta ya kasancewa shafar ta za a yi, domin ba lalle ba ne ba dan ta makwabci ru'us ta ɗauki kasarar shi saboda kusanta, saboda jawar, ya zamanto ta ɗauki hukuncinsa na shafa ba. Amma da a ce adafi ne kamar yadda muka yi da'awa mu, to da shi ne zai lazumta ya ɗauki hukuncin kafa ta ɗauki hukuncin mai, ta ɗauki hukuncin kai. Wannan shi ne shubha da suka kawo. Shin wannan magana tasu gaskiya ne? Cewa jarra ɗin wa arjulikum idan an karanta da ƙira'ar jarra dalilin jawar ne ba dalilin adafi ba? Na farko akwai wani abu wanda yake kusa da gwaranci, ko kana iya kiran shi gwaranci kai tsaye. Domin me ita wannan wawan ɗin menene mahallinta kenan? Wamsahu biru'usikum wa, wannan wawan ɗin ita mecece matsayinta? Ba mu dai da wawul jawar, abin da muke shi shine wawul adafi ko wawul ma'iyya, amma ba mu da me, ba mu da wawul jawar. To ya aka yi ta samu wannan mahalli ɗin ita a wannan waje ɗin da ya zamanto ba ta zamanto wawul adafi ba idan kun ce ta jawar ce waccan? Sannan shin wannan maganan me malamanku suka faɗa a kai? Malamanku da kansu sun kore wannan magana ɗin cewa kuskure ne babba a jinginawa ƙafa cewa sababin jarrata shine me, shine jawar ba adafi ba. Abu Hayyan a cikin Baharul Muhit juz'i na 3 shafi na 438 yake cewa huwa ta'wilun da'ifun jiddan, ya ce ayi tawilin cewa jarra arjulukum in an karanta ta da qira'al kasra saboda jawar ne ba adafi ba, ya ce wannan tawili ne mai raunin gaske. Imam Shaukani shi ma a cikin Fathul Qadir juz'i na 2 shafi na 16 shi ma ya ce la yajuzu hamlul ayatu alai, baya halatta a yi hamlin wannan akan aya ɗin. Ba a hamlin wannan tawilin akan wannan aya a ce wai jawar shine ya sabbaba aka yi wa ƙafa jarra. Kenan shi ma ya kore wannan tawili ɗin. Sannan Fakhruddin Razi Da shi da Imamun Naisaburi, dukkaninsu a cikin Gara'ibul Qur'an, juz'i na 6, shafi na 53. Me suke cewa? La yumkin an yuqal hadha fil ayatil mubaraka. Yace ba ma ya kamata, ba zai yi ma a faɗi wannan akan wannan ayar ba. Ba zai yi wa a ce wai jarra ɗin arjilikum saboda jiwar ba ne ba. Duk sun kore wannan, Fakhruddin Razi da Imamun Naisaburi. Sannan Imamul Qurtubi a cikin Jami'ul Ahkamul Qur'an, juz'i na 6, shafi na 94, shi ma me ya ce? Yace hazal qaul galatun azim. Yace wannan maganar, wace magana? Maganar cewa kafa arjilikum kasararta saboda jawar ne, ya ce wannan kuskure ne mai girma, galatun azim, kuskure ne mai girman gaske mutum ya furta cewa wai kafa ta ɗauki ta zama majarura ne saboda jawar ba adafi ba. To wayannan malaman ku kenan, irin su Imamul Khazani, irin su Sanadi, irin su Kafaji a cikin hashiyarsa, irin su Baidawi, da yawa daga cikin malamai duk sun goge mai sun kore wannan tawilin da aka dogara shi. Don haka wannan shubha ɗin korarriya ce. Kafin ma mu kore ta, malaman ku sun kore ta, su kansu ba su gamsu da ita ba, don haka ba za mu karɓe ta ba. To bayan wannan kuma akwai wata munakasha, akwai wata shubhar da ita ma suke kawowa. Suke cewa su kuma masu wannan shubhar suna cewa mun gamsu, mun kuma yarda, mun kuma sallama, mun amince cewa ita wannan ayar wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum in an karanta da kasra, ko wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum in an karanta da fata, suka ce da dukkan kira'o'in guda biyu mun yadda ayar tana tafiya tana hukunta cewa kafa shafar ta za sun sallamawa maganan mu cewa ayar in an karanta ta da dukkan kira'o'in guda biyu mashhurai yana lazumta cewa kafa shafar ta za. Suka ce mun yadda da wannan, sai dai shafar da Allah yake nufi a cikin wannan ayar da za a yi wa kafa yana nufin za a yi ta ne akan kofi, ba akan zahirin kafa ba, ba cinya ba, kafar baya. Suka ce sun yadda shafa yake hukunta ko an karanta arjulakum ko an karanta arjulukum, amma shafar akan kofi ba lokacin da kafan mutum take zahiri ba. Wannan shine shubha da suka kawo. Me dalilin ku? Suka ce dalilin su shine ruwayoyi na sunna. Sunna ta tabbatar da haka, domin sunna ita ke fassara aya. Insha Allah a zama na gaba za mu yi ƙoƙari mu kawo ruwayoyinsu da suka ce shafa za a yi a cikin littafansu. Me yasa su ba su dogara da su ba, suka dogara da iya ruwayoyinsu na cewa wankewa za a yi? Ko me isa suka ɗauki ruwayoyin shafa suka bar ruwayoyin, afuwan, suka ɗauki ruwayoyin wanki suka bar ruwayoyin shafa? In Allah ya kai mu zama na gaba za mu ɗora akan wannan bayani. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.